أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar Anguwar Dumi Esloda, layin GRA, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa mai taken Alfaƙih wal Mutafakkih, wanda ya fahimci addini da wanda yake so ya fahimta. So insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatun kamar yadda muka saba, amma kafin nan akwai wasu al'amura ko wani al'amari da ya faru a dangane da ziyarar wani daga cikin malamai na Izala wanda ya kai wa ɗaya daga cikin manya-manyan kitatiman 'yan bidi'a waɗanda suke koyar da barna, suke yada addinin ɗariƙa na bautan shehunai. Bayan ya kai masa ziyara, mun gabatar da nasiha da tura saƙo zuwa gare shi akan ya kamata ya yi gyara, ya fito dubi da abin da ya aikata abu ne wanda yake ba daidai ba ne a ɓangaren shari'a, saboda ba a ziyartar malami idan ya zamo maɓarnaci ne kuma kana karantarwa. Iyaka tsakaninka kai da shi kawai idan ya zamo cikakken maɓarnacin da yake batar da mutane da yawa ma, malamai sun yi ishara akan ko sallama bai halatta ka masa, inda har ya kasance wato ainihin alakar ka da shi dai iya haifar da barna da kuma bone a cikin al'umma. To dubi da wannan sai aka wayi gari shi wannan bawan Allah yana ganin kamar abin da ya tsayu a kai da abin da yake kai yana da dalilansa masu ƙarfi wanda ya sa ya yi haka. To wannan ne ya sa muke tura masa ƙalubale, wanda jiya mun yi yunƙurin mu gabatar da program ɗin, amma network ya ƙi ya ba da haɗin kai saboda sha'anin ƙasar mu yadda take, ba wuta, ba ruwa, ba network, ba man fetur mai sauƙi. Kaga ba ɗin yayi yawa, sai dai Allah Maɗaukakin sarki kawai ya mana mafita. Kuma fatan da muke yi shine wahalhalu da matsaloli da muke fama da su a Najeriya, sai dai Allah Maɗaukakin sarki ya sa ƙarshen wahalar mu kenan a nan. Dan idan ba haka ba, to kaga kenan mun shiga, an shiga yanayi wanda za a ce la ta da yawma suburan wahida wa da suburan kasira. Daɗin da ake ji ne a duniya kai ba ji kai ba. Kazalika kuma ƙasar ta kasa yi maka abin da ya kamata, wanda ya kamata a zauna lafiya. Ba tsaro, ba magana mai daɗi ta fuskar shugabanci, leadership macacciya ce a Najeriya. Bayan nan ba ruwa a yanzu, mun kai kusan kwana 4 ko 5 ba ruwan famfo, ba wuta yau kusan kwana 2 kenan ko kwana 3. Yawa, kazalika kuma a daidai lokacin ake zuwa a zuwa kama da bil ɗin da hankali ba zai kama shi ba. Kana zaune a gida kawai za a zuwa kama maka gidanka da ɗakuna 3 da bayan gida, kawai za ka maka bil ɗin naira 30,000 za ka biya saboda rashin hankali irin na abin ɗin Najeriya, nefan Najeriya. Ɗaki, gida mai ɗaki 3 za ka kawo naira 30,000. Maximum wage ɗin da ake biya a Najeriya da aka yi ta kai kawo duka nawa ne? Duka nawa ne kuɗin maximum wage ɗin da aka ce gwamnati za su biya? Abin da minimum wage da ake magana kan za su biya. A cikin naira 70,000 Wanda gwamnonin suka ce ba su da kuɗin da za su biya. Shi ne kai ɗan NEPA kake so a cire naira 30,000 a baka a wata saboda rashin hankali. Shi mutum ya ci nawa? In ba rainin wayo ba. Wallahi zunzurutun rainin wayo ne wannan. Shi ne. So da ita ce ƙasar da muke rayuwa a cikinta. Minimum wage da ake magana akan cewa naira 70,000 za a biya, akwai gwamnan da ya fara biya ne?
Eh, gwamnan na Sokoto ne ko gwamnan da ya gwamnan Lagos shi ne 85,000 ma ce da biya.
To in ba gwamnan Lagos da ake magana akan zai biya ba, a arewa akwai wani gwamna wanda ya fara biyan ma'aikatansa naira 70,000 a ƙarshen wata? Ni dai ban da labari akan haka. To a lalle za ka zo ka kawo mana bil ɗin naira 30,000 a ƙarshen wata, gida mai ɗaki uku da bayan gida kawai. Ka je ka kawo mana naira 30,000 ka ce mu ɗauka mu biya ka saboda zunzurutun ko raina mutane hankali. Shine. To wannan shine ƙasar da muke rayuwa a ciki. Allah ya sauke. To a taƙaice kaga kenan haka muke fama, ba wuta ba ruwa, yawa man fetur ya fi ƙarfin talaka, yawa asibiti ba magani, haka ake fama. Yawa makarantu a mace ga sunan. Yawa Allah ya sawake, Allah ka shiryar da mu. To a daidai wannan gaba muke so insha Allah ta'ala mu isar da takaitaccen sako kafin mu koma karatu cikin littafin mu, saboda mun riga mun yi ishara na mala a ɗan yi zoomin ɗinsa kaɗan haka. Saboda sha'ani na network ɗin ƙasan bayi da wani garanti. Barin gani a nan. Bayi da wani garanti na cewa za mu iya samun dama mu a gabatar da abin nan. Da haka za mu isar da sako ne. Sako ne a jiya na yi ni yunkurin isar masa na karatu, kuma sannan mu isar masa da ƙalubale. Da mun isar masa da sako akan cewa idan yana ga ya shirya, nan din akwai matsala abin inda kaga yayi abin nan shikenan. Na'am. In dai har yana ga ya shirya kuma alhamdulillah yana da hujjojin da zai iya kare kansa cikin littattafan magabata a manhajin Ahlus sunna, tunda Ahlus sunna ne shi mai bin tsari irin tafarkin karantarwar Sama'ila Idris rahmatullahi ta'ala lahu, shine ɓangaren Izalan Jos. Matukar na ga ya shirya, to mun tura masa ƙalubale na ya zaɓi duk inda yake ganin ya masa. Mu kuma mun tura masa kalubalen ya fito a yi muƙabala da shi, ya fito da hujjojinsa da yake da su, da ya tabbatar masa da yana da littattafan da suka tabbatar masa a ilmance, da ya kai ziyara wa ɗan bid'a su zauna tare da shi, ya yi mu'ashara da shi, ya rungume shi da sunan soyayya, ya gwada kuma wa duniya. Malamin da yake ganin cewa taɓa shehunan ɗariƙa shi ya jawo ruwan sama baya sauka yadda ya dace, shi ya jawo yanzu muke cikin bala'i, shi ya jawo wai yanzu ake ɗaga man fetur saboda an taɓa wayannan shehunan ne. Aƙidarsa yadda yake, aka ce ka je ka kai masa ziyara matsayinka na malamin sunna. Wannan muke so ka fito ka zo ka kare idan ka shirya. Yawa malam alkali na Zariya kenan, muna tura ma ƙalubale da ka fito ka zaɓi dukkanin kafan da ta maka. Yanzu muƙabala an ci gaba, ba dole sai na je garinka ba ko ka zo garina ba. Nemi kafan da duk ta maka. Muna da Kibla FM, muna da Isha FM, muna da Rigasa TV wacce take garin Kaduna, tsakaninka da ita ba nisa. Ka zaɓi duk inda ya maka domin ka fito da hujjoji wanda al'umma za su amfana. Kuma kalan muƙabalan da muke buƙatan ayi ba muƙabala ne na irin na matsorata ba, muƙabala ne wacce muke buƙatan a yi ta. Idan ka zo ka faɗi abin da ba daidai ba, a dakatar da kai, ka yi bayanin wajen ta ina ka samo shi kafin tukunna a tsallake, kuma wani magabaci kake da shi akan wajen kafin ka wuce. Ba wai in zo in zauna kawai ka karanto littafin ka nima karanto na ba, wanda bai da bambanci da zama da dan yi karatu a nan wajen. Asalin annaqadul bina'i muke so mu yi, inda za a gina al'umma a cire musu wato ainihin shakku, saboda kun riga kun jefa shakka a cikin al'umma. Yayin da al'umma suke ganin cewa wai idan malamin bid'a ya zama malamin bid'a, yanzu a ganka da malamin bid'a ba abun mamaki ba ne, wai har mutane suna ganin haɗin kai ne, wanda barna ce wannan mai girman gaske. Kuma kun saka shakku a cikin zuciyar al'umma. To.
Saboda haka abin da zai magance wannan matsalar yafi akan aje ana ta kai kawo, tunda kana ganin cewa kana da hujja kuma kana da littattafan da ka dogara da su, ka fito da su. Yawa, inda baka gane ba mu fahimtar da kai, inda kuma wata fahimta ce ta manhaji wanda ka samo ta a cikin Ahlus sunna, bincike ya kai ka zuwa kai, mu da ba mu sani ba sai ka ganar da mu akai. Wannan shine shari'ata. Amma ya kasance dole fa abin da ya shafi naƙadin naƙadi ne wanda za a yi munazara ne wanda za a yi ta munazara albina'iyya. Inda ka karanta wanda ba daidai ba a dakatar da kai kai bayanin wajen. Inda muka zo muka karanta mu ma ka dakatar da mu mu fahimtar da kai ko ka fahimtar da mu wajen. Wannan shine kawai. Saboda munazara aiki ne, an samu munazara tsakanin Annabi Musa da wane? Da Fir'auna. An samu munazara tsakanin Namrud da wane? Da Annabi Ibrahim. Yawa. Fa inna Allah ya'ti bi-shamsi min al-mashriqi fa'ati biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafar. Yawa. To saboda haka ishara dai da muke so mu maka kenan, kuma mun ina fatan Allah ya sa wannan saƙon ya kai maka, ka amsa cikin gaggawa, saboda al'umma suna bukatan a wayar musu da kai domin mu zauna mu fahimci abin da ya kamata. Yafi akan ka zo ka fito ka faɗi magana yau jibi ka canja mana, ka fito ka tabbatar mana da abin da kake addini ne ba wasa ba ne. Mu ba wasa muke a cikin addinin mu ba, kazalika kuma ba wasa muke da akidar mu ba. Wannan shine. Allah ya tatar da mu, Allah madaukakin sarki ya samu dace. A jiya na fara yin bayani akan hukuncin mu'amala da wasu 'yan bid'a ko kuma yabo da wasu 'yan bid'a suka samu a wajen wasu malamai magabata na ƙwarai. Amma ku gane, yabo da suka samu a wajen wasu malamai na ƙwarai sufaye, ba ma malamai na bid'a ba, sufaye. Akwai irin su Junaid a baya wanda sun samu yabo a wajen wasu malamai, duk da wasu malaman sunna suna gani suna inkari akan hakan ba. Dalili, saboda suna ga abubuwa na aƙida da aka ɗaura tijja da aka su ɗaura sufanci akai ya saba wa karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda akwai wuce iyaka wajen yawan ibada, akwai ƙauracewa mata, akwai yawan yin ibada wanda zai sanya ka ƙauracewa dukkanin wato ainihin mu'amala da mutane, ka je ka buya a waye gari baka sallama cikin jam'i, wai ka shekara baka wato ainihin fito ba. Kamar yadda a kwanakin baya suke magana, suke fito da wani shehu daga cikin Shehu ne daga Senegal, wai a fito a zo a nemi mene, a nemi tabarrukinsa. In ya shiga halwa baya fitowa sai bayan shekara 50, wanda a ganin ido in ka kalle shi ma bai kai shekara 50 din ba, amma an ce wai in ya shiga kalwa baya fita sai shekara 50. Haka idan ya fito haka zaka ga an zo ana zubewa a gabansa. To kaga wannan ya wuce ka'ida. Suka ce saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mutanen da suka zo wajensa, ɗaya ya ce ni ba zan taba aure ba, ɗaya ya ce ni zan jima ni ina azumi, ɗaya ya ce zan yi ta sallah ne a tsawon rayuwa na badan abin nan ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ne kuke cewa kaza kaza kaza, inni la akhshakum lillah, ya ce ni na fi ku tsoron Allah, wa atkakum, kuma na fi ku kiyaye dokokinsa, lakinni asumu wa aftir, tattare da haka ni ina azumi ina shan ruwa, wa usalli wa arqud, ina sallah kuma ina kwanciya. Manzo Allah bai tashi tun daga 12 har gari ya waye yana sallah, a yakan yi sallah sannan ya koma mene, ya kwanta. Wa tazawwajun nisa, ya ce nakan auri matayi, faman ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata manzo Allah ya ce bai tare da ni. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin, hadisi na 536, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin, hadisi na 1401. Saboda haka malamai suka yi ishara akan wannan, da haka suke ganin cewa Sirri Saqati wa'anda aka samu yabo daga cikin su da irin su Junaid, wasu malamai suke da ishara akan hakan ma bai cancanta ba. Ka dubi littafin Talbisu Iblis na Imam Ibn al-Juzi rahmatullahi ta'ala lahu. Wannan malami wanda yake ganin cewa zai iya kai ziyara wa dan bid'a ya rungume shi, shi sunna ne a wajensa, yana bin mazhaba ne ta Imam Malik. Imam Malik kuma ya tsani haka kuma baya yi. Bal ma Imam Malik kowa ya riga ya san yadda ya tsani bid'a yake kuma faɗa da ita. Lokacin da wani ya zo ya ce masa aina Allah, ya ce Allahu ta'ala fi sama, ya ce masa Allah maɗaukakin sarki, ya ce masa kai menene alistiwa? Sai ce alistiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun was su'alu anhu bid'a wal imanu bihi wajib fa inni araka min ahli al bid'i. Yace yaya Allah ya istiwa'i a sama? Yace istiwa'in Allah sananne ne.
Sannan ka kamanta yadda Allah ya yi istiwa'i kuma wannan menene? Ba a sa ka ba. Tambaya akan hakan bid'a ne, kuma dole kai imani da shi. Yace ni ina ganin kai kana cikin yan bid'a, ya ce ku fitar min da shi a masallacin nan. Wannan shine zafin da Imam Malik yake da shi akan mene? Akan bid'a. Imam Malik shi ne yake yin gargaɗi wa mutane dangane da bid'a, da haka kaga ba zai mu'amalanci yan bid'a ba. Wannan kenan. Musibi ya ba da wani labari da yake faɗa, ya ce kunna inda Malikin wa ashabihi haulahu, ya ce mun kasance tare da Imamu Malik, sai ya kasance ɗalibansa sun kewaye shi. Faqala rajulun, sai wani mutum ya ce ya Aba Abdullah, ya Aba Abdullah, indana qaumun yuqalu lahum as-sufiyya, akwai wasu mutane da ake ce musu sufayi, ya akuluna kasiran, suna cin abinci da yawa, summa ya akhuzuna fil qasaidi, sa'an nan su je su kama waƙe-waƙe, summa yaqumuna wa yarqudun, sai su tashi har rawa suna yi. Kaga yan menene? Yan dariƙa, yan buga ƙirji. Faqala Malik, Imamu Malik sai ya ce asbiyan hum, shin su yara ne da za a ce idan sun zo suna waƙa ko suna karatun addini sai suna dinga tsalle, suna ihu, suna waƙa, sai ka ce yara? Kala ka ce masala ba yara ba ne. Faqala, sai Imam Malik ya ce a majanin, mahaukata ne? Eh, ka san ai dan dariƙa yafi kama da mahaukaci sosai. Yace a majanin, mahaukata ne su? Kala, aka ce masa a'a, ba mahaukata ba ne, qaumun mashayikh, aka ce masa wasu mutane ne wanda ma a cikin su akwai tsofi, akwai mutane masu shekaru, amma kana zo suna buga mene ƙirji, Allah Allah Allah. Akai akwai wani abin nan da nake da shi, har ganga wani ya shigo da shi, ana yin suna la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka san ba la ilaha illallah suke cewa, la ilaha illallah. To sai ga wani ya shigo da gangansa, gangan gan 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 gan, ya shigo cikin mene? Wai ana mene? Ana zikiri har da ganga a ciki. Wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Allah ya sa mu gani. Imamu Malik ya ce, kala Malik, sai Malik ya ce ma sami'tu anna ahadan min ahli al-islam yaf'alu hadha, ya ce ban taba tunani ba, ban taba gani ba, ban taba kawo a kwakwalwana ba wani daga cikin musulmai dai iya aikata wannan abu. A wayi gari mutum ya jeje wai yana kiran sunan Allah, wai yana rawa, wai yana kiran sunan Allah kuma ga kiɗa a ciki. Imam Malik ya ce wallahi ban zata musulmi ne aikata ka ba, kenan masu aikata ka ba musulmai ba ne. Ka ji wannan? Kai malamin TikTok, abin da muke so da kai shine ya kamata ka sani mazhaban Malikiya babu inda ta baka dama ka je ka haɗa mu'amala da ɗan bid'a, babu. Kuma mazhaban Malikiya kake bi. Allah ka shiryar da mu. Saboda haka idan ka duba Tartibul Madarik, wato ainihin a mujalladi na 3 a shafi na 226, yayi magana ce salasatul la yu'tamanuna fi dinin, akwai mutum uku wanda ba aminta da su a cikin addini. As-sufi, duk wani wanda yake ɗarikan sufiya, Tijjaniya, naqshbandiyya, hallutiya, hanbaliya, wane ne, shaziliya, wane ne, dukkaninsu naqshbandiyya, duk wanda yake yin sufanci ba a aminta da shi a addini, kaje kana rungumansa. Wal qussas, mutanen da suke zuwa suna ba da labari na yan labarin turmi, yan wa'azin turmi, yan wa'azin kasuwa, ba a yarda da su. Wal mubtadi'u, dan bid'a ba a yarda da shi. Ya ruddu ala ahli al-ahwa, wanda wato ainihin yake yin bibiyar son zuciyarsa, irin waɗannan raddi ake musu, ba zama da su ake ana musu dariya ba. Wannan kenan. Yunus bin Abdul A'la ya faɗa a cikin Manaqib Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala lahu, ya faɗa ya ce Imamu Shafi'i ya ce sami'tu Shafi'i yaqul, laji Imamu Shafi'i yana cewa law anna rajulan tasawwafa awwalan nahar, ya ce da samu mutum ya zamo dan ɗariƙa da safe, lam ya'ti alaihi zuhur illa wajadtahu ahmaq, kafin azhar inda yanzu da ka zamo kana wani kana dan gargajiya ko kana Ahlus sunna, kawai ka juya ka zamo me, ka zamo dan dariƙa da safe, kafin azhar ka zamo cikakken mahaukaci wawa, yaji Imam Shafi'i. To me hada ka da mahaukaci wawa? Ba yadda za a yi ne kaga malami dan dariƙa a waye 100% bai yiwa. Saboda me? Saboda a toshe suke. Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan a cikin Manaqib ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala lahu.
Ya sake cewa Abdul A'la ya ce ma lazima ahadu sufiyya 40, ma lazima ahadun as-sufiyya 40 yawman fa'ada aqluhu ilayhi abadan. Yace ba wanda zai zauna a cikin addinin ɗariƙan sufiya, ya zauna a cikin ɗariƙan Tijjaniya, ya zauna a qadiriyya, ya zauna a inyasiya, ya tsaya, ya zauna a faida, ya zauna a haƙiƙa, ya kai kwana 40 kuma ka same shi na da lafiyayyen hankali, sai ka samu mahaukaci ne. Haka Abdul A'la ya faɗa. Saboda haka kaga kenan ashe hankali da nutsuwa ana samun sa ne yayin da ka bar mene, ka bar ɗariƙa. Sai ka zama cikakken Ahlus sunna kafin kake zama cikakken wani, wato ainihin mai hankali da sanin ya kamata. Shi yasa idan ka duba Madarijus Salikin, Imam Ibn al-Jawzi ya faɗa ya ce sahibtu sufiyya faman tafa'tu minhum illa bi kalimataini. Yace na dan wakilci mutanen sufiya, mutane na yan ɗariƙa, ya ce ban fa'idantu da komi ba sai magana guda biyu. Sami'tumhum yaquluna, kawai sai dai suna cewa alwaqtu sayfun, lokaci kaman takwabi ne, fa in qata'tahu wa illa qata'aka, in baka yanke shi ba shi zai yanke ka. Wa nafsuka in lam tashghalha bil haqqi, zuciyarka in baka shagaltar da ita da gaskiya ba, shagaltaka bil batil, da ta shagaltu da kai da barna. Iyakan magana kenan, amma ba wani ilimi, ba wani magana da ya kamata, ba wani magana wanda za a tabbatar da shi da ilimi da sanin ya kamata, babu wannan a cikin addinin sufiya, babu shi, babu ne. Saboda haka ya ƴan uwa, ya kamata mu sani sufiya ƴan ɗariƙa fa ba wata tafiya da zaka samu a cikin su wanda akwai mene, akwai sanin ya kamata, barna ce kawai da bata a ciki. Shi yasa Imamu Turtushi yake faɗa, ya ce mazhabu sufiya, ya ce kaga tafiya irin na ƴan ɗariƙa batala, barna ce, wa jahala da jahilci, wa dalala da kuma bata. Wa mal islamu illa kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Yace musulunci ba komi ba ne face littafin Allah da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Aka san kaka ka shiga jeji. Da haka ka daina bin ɗariƙan Tijjaniya, kuma ka daina zuwa kana yaba malaman su, ba daidai ba ne, barna suke kai. Idan kuma kana ga ka shirya, malam alkali, mun baka dama, fito ka amsa kiran muƙabala a sa mana lokaci. Sanya lokaci duk ran da ka shirya ka yi magana. Imamul Qurtubi rahmatullahi ta'ala lahu yana faɗa a tafsirinsa ya ce fa amma tariqatu sufiyya, ya ce amma kaga ɗariƙa irin ta sufanci, ay yakuna shaykhu minhum yawman wa laylatan wa shahra, ka samu malami a cikin su tsakanin yau da wata da kuma kwanaki, mufakkiran, a wayi gari mai tunani ne, la yaftur, bai taɓa samun baraka da barna a cikin kwakwalwarsa, abu ne mai wahala. Fa tariqatuhum ba'ida an sawab, ya ce don haka kaga ɗariƙan su ta sufiya, ɗariƙan su ta Tijjaniya ta yi nesa da daidai akan tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gairu la'ikatan bil bashar, bai kamata ma a ce ma tana da alaka da mutane ba. Wala mustamirratun ala sunan, kadhalika kuma ba ta tafiya akan sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Imam al-Qurtubi yayi ishara akan wannan. Da haka saboda haka malamai magabata na ƙwarai masu ilimi wanda suka san ya kamata suka yi ishara akan nisantan sufaye shine abin da yafi zama daidai a shari'ar musulunci. Karatu na gaba da muke so mu ba wa malamin TikTok na Zaria shine ya kamata ka sani abin da kake ƙoƙarin ka dogara da shi na cewa ka kai ziyara wa malami dan bid'a, da haka kana da dalili. Bari mu haska ma wani abu na karatu ka ji. An tambayi ɗaya daga cikin malamai akan menene hukuncin zuwan ziyarar malami dan bid'a. Da aka ji maganganu wanda Sheikh bin Baz yayi akan wannan. Amma malaman lajina abin da suke faɗa suka ce wa hazihil bid'a, idan aka samu malami, an ce ne fil ba'd al bidad yujad ba'd al mubtadi'a alladhina taqa minhum af'al wa aqwal tukhalifu manhaj an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. A wasu garuruwa akan samu wasu yan bid'a sukan fito suna yin magana wanda ya saba wa manhajin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai ka ga wani malami na yunkurin ya kai musu ziyara. Me hukuncin haka? Da haka malamai suke cewa bid'an nan ya danganta. Idan bid'an mutum ya zama mukaffira ce ko kuma wata take mufassiqa, da bambanci wajen mu'amala da shi kuma idan na karantarwa. Da haka suka ce ikhtalafa ahlul ilmi fi zalika ala qawlaini. Malamai sun yi saɓani zuwa ga batu guda biyu Akan hukuncin ka je ka ziyarci dan bid'a. Alqawlu al-awwal, magana da farko, tahrumu ziyaratuhum, an hana gaba ɗaya ka je ka ziyarci malami idan dan bid'a ne, an hana a shari'a. Ala ra'ayi jamhuril fuqaha'i, dukkanin malamai sun yi wato ainihin jamhur sun tafi akan wannan. Min ajilatin maganar su shine Allah madaukakin sarki na fada, wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan kaga waɗanda suke karan tsayewa ayoyinmu, fa'arid anhum, ka kai da ka kabda kai akan su, hatta yakhudu fi hadisin ghairihi, har sai sun kutsa cikin wani ayan na daban. Da faɗin Allah madaukakin sarki, wa qad nazzala alaikum fil kitab, hakika mun saukar muku a littafi, an iza sami'tum ayatullah, idan kun ji ayoyin Allah, yukfaru biha, ana kafirce musu. Da aka rigirigi saba wa ayoyin Allah yake yi, yana tallata aqidan kafirci, kuma ka je kana rungumansa kana ce masa da wani akrama kalla. Wa yustahza'u biha, ana musu izgili, fala taq'udu ma'ahum, to kada ku kuskura ku zauna tare da su, hatta yakhudu fi hadisin gairihi, har sai sun kutsa cikin wani hadisi na daban, dan wani magana na daban. Dan haka wannan ya saka a hadisin a Madinatu Haram yayi magana ya ce, man ahdasa fiha hadasan, duk wanda ya kirkiri wani abu na barna a cikin ta, aw awa muhdisan, ko ya ba wa mi yaɗa barna dan bid'a mafaka a cikin ta, fa alaihi la'natullahi wal mala'ika wan nas ajma'in, Allah ya tsine masa da mutane baki ɗaya. Imam Bukhari ya ce fa idza kana, Imam Bukhari ya rawaito wannan, ya ce fa idza kana man awa muhdisan ya'sam, idan ya kasance wanda ya kirkiri, wanda ya ba wa dan bid'a mafaka ya samu laifi a wajen Allah, fa kaifa biman zarahu, to yaya yake ga wanda ya je ya ziyarci dan bid'a? Da ka bar shi halatta ka je ka ziyarci dan bid'a. Malami dan bid'a mai batarwa ba a ziyaransa. Idan ka duba kan kissan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya faɗa ya ce inna laka akan as-Samiri, fi qissati Samiri ya ce fa fa inna laka fil hayati an taqula la misasa. Imam al-Qurtubi ya ce hazihi al-aya aslun fi nafi ahli al-bid'i, wannan ayan asali tana kore yan bid'a mu'amala da su, wal ma'asi, da masu saban Allah, wa hijranihim, da kuma kaurace musu. A ina ka samo runguman dan bid'a kai? A malamin sunna ka je kana runguman dan bid'a kana ce masa akrama kallahu, kuna dariya kuna raha da shi, ba daidai ba ne, kana karantarwa. Da aka yi saka ya kamata ka fahimta anna fi ziyaratil fuska na farko, anna fi zalika igra lil amma fi suluki maslakihim, wannan zai sanya rudani wa gama garin mutane waɗanda suke bin tafarki irin na sunna, ba su da ilimi, za su koma suna ganin tsakanin bid'a da sunna abu ɗaya ne, kawai fahimta ce ta raba, kuma alhalin ba haka ba ne. Wallahi ba wata tafiya da zaka yi ta wacce ba ta sunna ba ka je aljanna da ikon Allah, sai ka bi sunnan Annabi Muhammad da zaka samu aljanna. Sai dai idan ilimi bai kai maka ba, to wannan kuma na daban, kana da mene, kana da wato ainihin uzuri a wajen Allah. Wa atiqadi sihhati ma huwa alaihi, kuma mutane za su kudurci abin da wannan dan bid'an yake ke kamar daidai ne, kaga kai ka buɗe ƙofa kenan. Abu na biyu, ziyartar malami dan bid'a har kana daga littafinsa kana cewa ka samu wata karama ta banza, karama irin ta jahilai, karama irin ta malamai yan giya, wanda Shehu Inyas ya faɗa cikin Kashiful Ilbasi, ya ce malaman ɗariƙa cikin su akwai masu shan giya, akwai masu zina, akwai masu kisan kai, duka ya faɗa, ba ƙarya muke musu ba, ga littafi nan. Yace fa khalatal arifuna bi takhlitin min al ma'asi, ya ce waɗanda suka san Allah cikin malaman Tijjaniya suna cakuduwa da aiki irin na barna, ka shirbil khamri, sukan sha giya, wa zina, suna zuwa su yi zina, wa qatlin nafsi, suna kisan kai, duk suna yi. Yace wa kasiru min dawahi, kakan same su a ayyuka irin na barna suna yi. Kuma su ne da aka zo kana ce wai ka samu wata karama daga cikin karama su, wai hadda wani maganan banza, wai ka je wai ya baka dariƙa kai ka bashi izala. Izala ɗariƙa ce da ake ba da ita? Wannan maganan banza ne wannan. Yawa. Ana ba da izala ne? Ba a ba da izala. Ba a ba da izala. Izala a cikin rules ɗinta da mu karanta maka maganganu wanda Sheikh Sama'ila Idris yadda aka bi aka kafa izala. Izala ba ba da ita ake yi ba. Ba ba da ita ake yi ba. Karantarwa ne kawai. Yawa. Kaje ka ce kana ba da izala. Ba wa ka bayar? Kuma wa ya aike ka? A daidai lokacin da shugaba Jingir yana jinka.
Kana magana akan kana ba da mene, kana ba da izala. Dama raba izala ake wa mutane? Sheikh Sambo Rigachikun yana jinka, amma kana cewa wai kana ba da izala, mawada ka bayar. Ana raba izala ne? Izala aqida ce? Izala aqida ce? Yaushe kuka mai da izala ta zama tamkar kadan da har ana raba ta? Kai ka fara rabawa? Izala ƙungiya ce ta isar da sako kawai, ba aqida bace ita. Aqida Ahlus sunna ne. Duk wani dan izala Ahlus sunna yake ne, a tafarkin sunna yake rayuwa. To ka zo ka ce ka fara raba izala, ta yaushe izala ta zama aqida da ake raba ta? Har a samu abin da za a shigar da ita, akwai abin da za ka shiga, akwai abin da zai fitar da kai a cikin ta. Malam fa ka shiga hankalinka. Addini da fa ba abu wasa ba ne ba. Ba fa muna yin aqidan nan a matsayin cewa mun rasa abin da za mu yi ba ne ko kuma hanyar neman abinci ba ne a wajen mu ba. A'a, tabbatacciya ne da manhaji da karatu ake yi. Karancin ilimin ka yasa kana tabarna a cikin addini, kana neman ka rusa karantar wanda sun Sheikh Ismail da suka yi tsawon shekaru 40 baya. Sun haƙura da cin su, sun haƙura da shan su, sun haƙura da aikin su, sun karantar da addini, sun dasa alkhairi, Allah ya karɓi rayuwarsu. Waɗanda suka karantar da suka karantar ƙarƙashin ƙungiyar izala a baya sun dasa alkhairi sun tafi. Kai yanzu ka zo kawai a dare ɗaya kana so ka rusa? Kai za ka rusa a dare ɗaya? Allah ya sawake. Saboda haka lokacin da aka ganka da ɗan bid'a rigirigi, anna fihi tashji'un lahu ala tawsi'i da'irati ibtida'ihi, kana faɗaɗa masa ne ya ci gaba da mene, da yaɗa da'irarsa da da'awarsa ta tafi cikin mene, cikin mutane. Akwai mutanen da ba da ko kallonsa ba za su yi ba, da su gan shi ne saboda sun ganka tare da shi. Malam, ci baya ne ma kai a wajen ka ganka tare da shi, don wannan wallahi bai kai ka daraja ba, bai kai ka kima ba, bai kai ka sanin ya kamata ba, bai kai ka yawan followers ba. In followers ɗin kake nema, to me kake nema a jikinsa? Da ka je wajensa, me zai baka? Me zai kare ka da shi? Bai riga ka fara da'awa a TikTok ɗin ba, bai riga ka fara da'awa a Facebook ɗin ba, to me kake nema? Allah ya sawake. Mimma yu'addi ila ihya'il bid'i, hakan zai iya kai mu aje sanadin haka ka koma kana raya bid'a. Kana malamin sunna ka raya bid'a, ka kashe sunna, ka zo kana ce ana raba mene. Wannan maganar da ka faɗa na ka raba izala, ka bashi izala, sharrinta yafi sharrin zuwan kan ma. Izala ba da ita, kuma ba aqida bace ita, ƙungiya ce kawai ta yada addini. Amma ka ce ka je ka raba, ka bashi, kana sa mana wasanni a cikin addini. La isa wake. Magana da biyu wanda malamai suka yi shine tukrahu ziyaratuhum. Akwai malaman da suke ganin an kyamace ka kai ziyara ma wani ba dan bid'a, an kyamata. Yawa, ba wanda suke ganin halal ne ka je ka ziyarce shi akan irin ziyarar da ka masa, tunda baka kalubalance shi akan abin da yake a gaban al'umma an gani ba. Wanda suke ganin haka suka ce wal qawlu sahih, magana na farko shine huwa hasba halati zairi wa i'tibari al maslaha fi ziyara. Za a yi dubi da zuwa ga maslahar ziyara me ya kai ka. Fa iza kana za'iru min ahli ilmi, in ya kasance wanda ya kai ziyara wa malami dan bid'an nan yana cikin masu ilimi, wa qasada min ziyaratihim, yayi nufi da ziyararsa addawa lat ta'zim, ya je ne masa da'awa ya kalubalance shi ko su yi munazara ko su yi muqabala. Lat ta'zim ba ya je girmama shi ya rungume shi ya ce yana da ilimi ya ce masa akramaka Allahu ba. La ta'zimi li sahibi bid'a, ba ya je ne girmama wannan dan bid'an ba. Fa inna hazihi ziyara mustahabba, wannan ziyara mustahabbi ne. Wannan shine abin da ya faru akan Abdullah bin Abbas rahmatullahi ta'ala radiyallahu anhu, da ya je ziyara wa Khawarij, ya ziyarce su mutum 6,000 Khawarij. Ya je ziyaran da ya je ba rungumar su ya dinga yana akramaka Allahu, kai kuna ji da Qur'ani kuna kaza ba, a'a, zuwa ya je kalubalance su, bai bar wajen ba sai da mutum 2,000 suka bar cikin khawarijanci. Kaifa mutum nawa ka ciro daga cikin ɗalibansa da ka je majalisinsa?
Kuma karantarwa yake ba.
Shi kansa kawar masa da kayi akan abin da yake barna ne? Ka masa magana akan cewa abin da yake faɗa na wa'annan shehunan yan giya mazinata wa'annan shehunan, ka masa nasiha akan su? Ka masa nasiha? Aka ce wai ka je wai ka samu littafi a wajensa, ce maka muka yi mu Ahlus sunna babu da littafin? Ka zo ka tambayi malamin Ahlus sunna bai baka samu littafin a wajensa ba? In baka iya ba ka tambayi malamai ba su ma bayani ba? Ai ka san inda zaka je ka samu, ga Sheikh Sambo Rigaciku kana tare da shi, ka tambaye shi mana, yana da littattafan yan dariƙa. Abinda baka gane ba, ba ga Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ba, tambaye shi, ka ce masa wannan abu akwai shi a littafi, wayannan malaman nake so abun bayanin su in baka san su ba. Malaman sunna rata su ma bayani suna nan. Ga Sheikh Malam Lawan Triumph yana nan. Ba kama hanya ka je ka wajen wani kitatumin dan bid'a a ruɗe a rikice, ka je ka zauna kana ce masa akara maka Allahu, kana sun koyar masa da kai akan me? Me alaka ka da shi? Me ya hada ka da shi? Allah ya sawake. To wannan shine ziyarar da ya halatta, kuma kai da ka je ba haka kai ba, nishadi ya kai ka da comedy, kuma mu ba ma yin sunna da wasa. Saboda haka shi yasa na tura maka ƙalubale, dan Allah malam alkali, daure ka amsa mana kalubalen mu, mu sa lokaci, ko a yau ka shirya mu sa lokaci mu haɗu a Kibla FM ko Isha FM ko Rigasa, ka fito da dukkanin hujjojin da kake da su wanda suka halatta maka ka je ka kai ziyara ma malami dan bid'a da kake ce kayi abun kuma ka san zai biyo baya da kura, da haka kana shirye. A yadda kake shirye mu ma haka muke shirye. Yawa shine. Saboda haka fito da littattafanka a sa lokaci ka karanta mana, ka ɗaura mana hannunmu akai inda aka halatta maka ka je ka kai ziyara wa ɗan bid'a, ka yabe shi, ka yaɗa kuma wa duniya. Sannan baka masa nasiha akan ya bar bid'an ba, ka yaɗa wa duniya ba. Ko kana Zaria yana Zaria, ba hujja ne da ka je ka rabe shi ba. Tun da kake ka taɓa jin Sheikh Mahmud Gumi ya kai ziyara ma wani malami ɗan bid'a? Sheikh Mahmud Gumi yana Kaduna, shehun garin nan na tafiya Kaduna ya je ya tafsiri saboda Sheikh Mahmud Gumi. Sheikh Mahmud Gumi ya taɓa kai masa ziyara? Ya taɓa zuwa inda yake? Ka taɓa jin Sheikh Sama'ila Idris ya taɓa tashi ya je ya kai ziyara ma wani ɗan bid'a yana yabansa, aikin da kake yi kaza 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 kaza, ni ma na rabu daga cikin karamunka. Allah ya sawake tir, wallahi tir. Malami ɗan bid'a bai saka nema a wajensa?
Wannan malam mutane ma sun ce wannan ma rigirgi ba malami ba ne.
Allah ya sawake, Allah ya sawake. Da haka hadafi na biyu, amma iza kana za'iru laysa bi sahibi ilmin, idan ya kasance kai da daka je ka zi ziyaran ba malami ba ne kai, lahu hadafun min zalika, kawai da ka je ka kai ziyara ne, fala tajuzu, bai halatta ba ka ziyarci dan bid'a. Ka sani abin da yake bani mamaki ne, wato ka san yan dariƙa fa marasa kunya ne malam. Malam, ziyara tsakanin shehun dariƙa, yanzu shehun dariƙa wanda yake kutubi ne, ba a yadda kai muridi ka je ka kai ziyara, kana da Shehu ka kai ziyara ma wani Shehu ba, dan Shehu ne suna kishi a tsakaninsu.
Eh, gaskiya ne sun faɗa ma.
Wannan nan ne haka ne, gashi nan a cikin Ad-Durratul Kharida, gashi nan a cikin Jawahirul Ma'ani, bai halatta. Tsakanin Shehu da Shehu ba a yadda muridi ya kai ziyara ba. Kai kuma malamin izala, kai malamin Ahlus sunna, me haɗa ka da kai masa ziyara kai? Mun zo muna magana kun ce ana so a haɗa kai, kuma muna so mu raba. Su me yasa ba su nemi haɗin kai a cikin ƙungiyar su ba? Ba su nemi haɗin kai a cikin ɗariƙar su ba? A cikin ɗariƙar sun raba, a wajen ɗariƙa dan munafurci kuke so mu haɗu? Har abada ba za mu haɗu ba. Abin da dai haɗa mu shine gaskiya. Duk wanda yake so mu haɗu da shi ya bar ɗariƙa ya dawo sunna, kawai shine. Ba mu da matsala da kai. Kuma wallahi kaga wannan abin da alƙalin yayi na zuwa wajen wannan malami dan bid'a, wallahi kusan faɗa da izala ne gaba ɗaya ma da sunanta. Dan sunan izala shine izalatul bid'a, albara'u ne. Izalatul bid'a, kawar da bid'a, albara'u ne. Albara'u min albid'a wa Iqamatus Sunna, alwala'u ne min ahli sunna. Amma shi gaba ɗaya duka rusa ma tafiyan yayi, rusa tafiyan yayi. Tafiyar izala asalin sunanta ma an kafa ta ne akan alwala'u wal bara. Sheikh Ismail Idris ya mata suna da izalatul bid'a. Sheikh Mahmud Gumi ya kara mata wa Iqamatus Sunna. Sheikh Isma'il Idris ya mata suna da mene? Izalatul bid'a, a kawar da bid'a, kaga albara'u ne min albid'i. Yau ka zo ka ce kai ka je ka bashi izala, shi ya baka dariƙa, ka tabbatar da soyayya a tsakaninku.
Ka rusa tafiyar izala gaba ɗaya tsawon shekara 40. Yawa. Da haka manufar izala ma baka santa ba, baka sani ba. Yawa, baka san manufar izala ba da kafa ta ba. Allah ya samu gari. Yace wa alaihi yuhmalu kalamu salaf wa mawaqifuhum fi an-nahyi anil julus ma ahli al-bid'ah. Da wannan ne yasa aka hana malamai salaf magabata na ƙwarai sun hana zama da dan bid'a, hatta la yaghtar zair bi af'alihim, saboda mai ziyara kada ya je ya rudu da aikin su, wa manhajihim da kuma tafiyar su, wa hatta yaslamu lahu dinuhu, kuma domin addinin sa ya kuɓuta min ash-shubuhati, daga shubuhansu allati qad yusirunaha alaihi, wanda suke wato ainihin daura mutane akai. Ka san ita bid'a barna ce, akwai zaki a cikin ta. Da wannan ya saka malam alkali muke daɗa tura nasiha. Wannan abin da kai ba daidai ba ne, amma tun da ka ce kana da hujja, mun kira ka zuwa ga muƙabala, ka amsa. Ko a yau ka amsa mu sa lokaci. Idan a yau ka amsa, wallahi insha Allah ta'ala za mu zauna da kai. Yanzu Allah madaukakin sarki ya kawo mana nesa kusa, harka ta technology yayi faɗi. Ba dole sai na tashi daga nan Bauchi na tafi Zaria ba, ba dole sai ka taso daga Zaria ka taho Bauchi ba. Daga inda kake muna da Kibla FM, kawai magana za mu yi. Mr. Fuad na nan ya shirya mana zama mu tattauna da ilimi da kai. Ka kawo duk hujjojinka ka baje su. Damuwar mu shine al'umma a cire su a cikin haira, a cire su a damuwa. Kuma ina kiran ka ne ya kashin kaina, ka tsaya mu tattauna da kai. Muna da Isha FM, a musu magana su ajiye mana lokaci da kai mu zauna a tattauna. Ka bijiro da littattafanka ka karanta, ka yi bayani, mu dakatar da kai a inda kake da matsala, a fahimtar da kai inda muke da matsala, ka fahimtar da mu. Kazalika muna da Rigasa TV wacce take Kaduna ta Abu Nusaiba. Shirya mana zama kamsa muƙabalan mu tattauna da kai. Yawa, saboda mu mun san wannan ba manhajin Ahlus sunna ba ne, baya cikin usul min usul Ahlus sunnah wal jamaa. Amma kana ƙoƙarin ka ce addini ne hakan ma a cikin tafiyan Ahlus sunna. To zaka kawo wajen, za kuma ka karanta, zaka kawo kuma magabacin da ya kawo. Maganar da wasu jahilai suke akan Ibn Makhluf lokacin da Ibn Taymiyyah ya kai masa, ya je yayi ziyarce shi bayan mutuwarsa. Ya kamata ku tantance. Ibn Makhluf ba malamin bid'a ne mai karantarwa ba. Ibn Makhluf bai da littafi ko guda ɗaya da ya buga akan bid'a. Ibn Makhluf bai da majalisi da yake yaɗa bid'a. Ibn Makhluf alƙali ne, amma dan bid'a ne da ya daura Ibn Taymiyyah, yasa aka kama shi aka daure shi. Akwai bambanci tsakanin malami dan bid'a mai yaɗa barna da batar da mutane da malami da kawai dan bid'a gama gari. Ba wani malami dan bid'a da yayi zamani da Ibn Taymiyyah wanda ya mutu Ibn Taymiyyah ya je gidansa, babu shi. In akwai ka kawo. Ba wani malami dan bid'a da ya rashin lafiya Ibn Taymiyyah ya tashi daga gidansa, dan bid'an nan yana karantar da mutane da almajirai mutum 1000 ko mutum 500 ko mutum 200 ya batar da su. Ibn Taymiyyah ce ku zo mu je mu gaishe shi, babu. Ko mu ziyarce shi, babu. Ba wannan. To sai kuma yaya? Wai sai yaya? Ibn Makhluf alkali ne, ba malami ba ne. Alkali ne ba malami ba ne. Na tura ƙalubale ce idan akwai littafi guda ɗaya da Ibn Makhluf ya buga a kawo mana, wanda ake cewa Ibn Taymiyyah ya je ya mene dan bid'a ne ya je ya ziyarce shi. Ka kawo littafi guda ɗaya da Ibn Makhluf ya rubuta. Ka kawo ɗaliban Ibn Makhluf, ka kawo su. Su nawa ne? Mutum nawa ya karantar? Ya yaɗa bid'a wani gari? To shi yasa Ibn Taymiyyah lokacin da ya mutu sai ya ce aje a ziyarce shi. Shi ya daura Ibn Taymiyyah, alƙali ne shi. Baya karantarwa, baya da'awa. Yawa, saboda haka ku kama kanku kawai. In za ku tsaya ku yi sunna, ku tsaya ku yi sunna. Idan ba za ku yi sunna ba, ku bar masu yada sunna su yada sunna su yadda ya dace. Amma ba za mu zo muna gaba kana dawo da mu baya ba, kuna kawo mana cikas, kuna ruɗa kan al'umma ba. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Na san kana da masaniya akan wane ne Sheikh Ali bin Baz, wanda Sheikh Sama'ila Idris yana cikin mutanen da yake girmamawa a tsawon rayuwarsa. Sheikh Mahmud Gumi yana darajanta Sheikh Ali bin Baz. An tambayi Sheikh Ali bin Baz akan hukuncin ziyartar dan bid'a. Ga amsan nan, bari ka ji. Tambaya aka yi, aka ce haza sa'il min Tashad. Mai tambaya ne yake tambayi Sheikh Ali bin Baz daga ƙasar Chad. Ya kule yana cewa fi haza su'ala, wannan tambaya, sama'atu Sheikh, ya ce ya malam, Kuntu aqumu bi ziyarati ahli alkhairi, ya ce na kasance nakan je in ziyarci ma'abuta alkhairi, wal ulama da malamai, wal mashayikh da kuma shehunai. Walakinnani ahyanan, ya ce sai dai ni a wani lokuta, aqumu bi ziyarati buyuti ahli albid'i, nakan je in ziyarci malamai yan bid'a a gidajensu. Wa qasdi, ya ce nufi na bizalika akan haka, an ad'uhum ila tariqati sa'ada, in kira su zuwa ga hanya da tafarki na ƙwarai, wa ila tariqi sunna, in kira su zuwa ga hanyar sunna, wanda ba kai ba haka ya kai ka ba. Yawa, kai comedy da dariya ya kai ka. Hal yakunu haza fihi ismun ma'juriyin? Yace shin wannan akwai laifi a cikin wannan? Allah madaukakin sarki ya ba ku lada. Bari ka ji amsar, saurara ka ji amsar malam alkali. Aljawab, ya ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Sheikh Ali bin Baz ya ce godiya ya tabbata ga Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, tsira da abinci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi da iyalan gidansa, wa sahabi da sahabbansa. Sai ya ce wa man ihtada bi hudahu, da wanda suka bi shiriya da tafarki irin nasu. Amma ba'ad, ya ce bayan haka, fa ziyaratu ahli ilmi wal iman, ya ce ziyaran ma'abuta ilimi da imani, min ahli sunna wal jama'a, ya kasance mutum yana cikin ahli sunna wal jama'a, ka kai masa ziyara, wa ziyaratul ikhwani fillah, ko kuma ka kai ziyara wa dan uwanka dan Allah, qurba wa ta'a, ya ce neman kusanci ne zuwa ga Allah da kuma biyayya wa Allah. Amma ziyaratu ahlil bid'i, malam alkali saurara ka ji, amma ziyaratu ahlil bid'i, inji Sheikh Ali bin Baz, wanda Sheikh Sama'il Idris yake girmamawa, wanda Sheikh Mahmud Gumi yake girmamawa, tambayi Sheikh Sambar Gaci ya gaya ma wane ne Sheikh Ali bin Baz. Shine ya riƙe shugaban masu ba da fatawa na duniya a baya. Yace amma ziyaratu ahlil bid'i, ya ce amma ka je ka ziyarci dan bid'a, fala tajuzu ziyaratuhum, ba shi halatta ka ziyarce shi. Kaji, inji Sheikh Ali bin Baz. Ala sabilil mu'anasa, ka je ka ziyarce shi a babin ka nutsu da shi, a babin yana ba da dariya a TikTok, kai ma kana bayarwa a TikTok. Shi malami ne na yan bid'a mai rusa sunna a TikTok, kai malami ne na mata masu mai ba mata dariya a TikTok. Da haka ku zo ku haɗu da kai da shi, kana rungumar sa, kana akara makallahu, yanzu kaza kaza kaza, attaga zuti attanini alwale ne. Ala sabilil mu'anasa, a babin ka nutsu da shi, wal mahabba, a babin da dai ji kana son sa, har kuna dariya kuna shewa, yana murmushi ya ga masoyi, wani hawi zalika da makamanta haka, ya ce la tajuzu, bai halatta ba. Ka ji malam, bai halatta ba. Malam alkali, ka ji tsoron Allah, bai halatta ba. Wannan abin da kake rusa sunna ne, rusa sunna ne. Yawa, ina mamakin mutane da suke ganin wai dan comedy ne a rabu da shi. Injuwa kai, ba a wasa, ba a wasa. Duk mutumin da ya shigo da barna cikin sunna, wallahi cire shi da mai da hinches. Barka ji. Yawa, a bashi, a bashi fa kake faɗa. Yawa, mutane suna ruduwa da shi, a bashi ta wace hanya da mu bashi? Yawa, ai wallahi idan bai fasa ba, in yi wasa sai mu masa kasa 100, program 100 sai mu masa. Yawa, sauƙinsa ɗaya shine kawai ya zama na ƙarshe wannan a cikin rayuwarsa kawai, wannan shine. In ba haka ba sai mu masa program ɗai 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 guda 100. Yawa, da haka na faɗa, na sake faɗa, duk mutumin da baya so ya ji mun fitar da faratun zaki a kansa a social media, kada ya je ya aikata barnan da zai iya taba sunna. Ba mu aike ka ba, ba wanda ya aike ka. Ka je ka kai ziyara wa dan bid'a, kuma ka yi shooting, kuma kana yaɗa wa duniya, kuma kai malamin sunna ne, ana bibiyan mene? Ana bibiyan karantarwanka. Muka ce wannan rusa sunna ne, rusa da'awar izala ce. Izala a baya su Sheikh Ismail Idris, su Malam Rabiu Daura, su malamai na ƙwarai sun kafa izala da kyakkyawan niyya a baya, sun yada sunna, sun rasu, Allah ya musu rahama. Ku kuma yanzu aikin ku shine rubabbu daga cikin ku suna neman su rusa izalan, bage daga cikin yan izala suna neman su mene? Su bata izala. Yawa, ba ina faɗin haka dan ni dan izala ba ne, a'a, ni ba dan izala ba ne, kuma bani da fahimtar ƙungiya da kungiyanci, amma ina da yaƙini duk wani dan izala ahlus sunna ne in dai na bin tafarkin sunna. Iyaka kawai ƙungiya yake yi, ni ko ba da fahimtar ƙungiya, Ba na da fahimtar ƙungiya, amma ina da fahimtar ɗan Izala Ahlus Sunna ne, matuƙar ya bi tafarkin sunna. Zan ci yankansa, zan bi shi sallah, zan yi azumi, zan wato ainihin wato na yarda da azumin sa, ina bin duk wani tafarkin da yake, duk wata tafarki da yake kanta na sunna muna tare da shi akai. Ina girmama waɗanda suke malamai ne daga cikin su manya, a Jos ne ko kuma a Kaduna, kowanne ina girmama shi a cikin su. To amma kuma hakan bai ba su lasisi na mene na su ci mutuncin sunna kuma mu ja baki mu yi shiru ba. Dan ya kamata ka gane darajar da ka samu, ka samu ne ƙarƙashin sunnan. In ka ce da ka taka ta nan kuma za mu taka ka mu tsallake ka. Yawa. Shi yasa kaga duk da matsaloli da yake Sheikh Sani Yahaya Jingir muke ganin cewa yana kuskura kurai akan wasu abubuwa da kare gwamnati da yake a lokacin da take kuskure, amma duk da haka yana da kima matsayinsa na Ahlus sunna, dattijo a wajenmu yana da kima, amma kuskurensa kuma ba ma tare da shi akai. Kurakuransa kira muke akan ya gyara saboda dattijantakarsa ta daure. Ana ta masa ƙofar rago a rusa shi ta fuskar ziyara a Filato, ta yi yiwuwa bai gane ba, saboda na da ƙarfin faɗa na siyasa a garin Filato. To amma kaga idan aka rusa shi aka manna shi da Muslim Muslim ticket, ya zata addini ne, yayi ta kare ta, mutuncinsa zai watsi. A nan gaba zai zo yi magana, magana sa bai da tasiri. Kaga an ci mu da yaƙi. Mu abin da muke so ya fahimta kenan. Wallahi duk matsalolin da yake da shi da sabanin da muke da su akai, wallahi tallahi yana da kima idanunmu a matsayinsa na dattijo, a matsayinsa na wanda ya gwagwarmaya a baya. Yawa, bigandin nazar akan mas'alar fahimta da take tsakaninmu da shi, kuma Ahlus sunna ne duk da kurakurai da suke gabatarwa tsakaninsu. To haka muke ganin mutuncin Sheikh Balalau, haka muke ganin mutuncin Sheikh wane, Sheikh Kabir Haruna Gombe, haka muke ganin mutuncin Sheikh Sambo Rigachikun. Duk wayannan muna kallon su a matsayin Ahlus sunna masu mutunci, masu kima, wayanda sun yi gwagwarmaya wa addini. Ba za mu manta da alkhairin su ba, ba mai manta alkhairi sai bawa. Amma haka kuma ba zai ba su lasisi na su yi barna a cikin sunna kuma mu yi shiru ba. Wannan shine abin da ya kamata kowane Ahlus sunna ya gane. Yawa, kazalika ko malamin mu ne, duk aikin da yake yi ɓangaren tauhidi da sauransu, idan yayi ba daidai ba shi ma za a haushi. Haka abin yake. Yawa, ma minna illa rajun wa mardudun alai, kowa ana masa raddi. Kuma ina lana da wal isma lil jami a kiran ahli sunna, ba wani mutum ɗaya wanda yake shafefe da mai ne a tafiyar sunna, babu shi. In kai ba daidai ba ne, a fahimtar da al'umma, a gaya musu gaskiya don su gane ina aka dosa. Dan haka da wannan ya saka barin malam alkali fa ba daidai ba ne, ba fada mu bashi ba, sai mun yi program guda 100 akai idan bai janye ba. Wa in uttum udna, wannan shine. Saboda haka ya kamata mutane su sani ba wasa ba ne ba, ba muna addini na cikin wasa ba ne ba fa. Yawa, muna addinin ne da gaske muke yi, gwargwadon abin da muka fahimta wanda yake na daidai da kuma manhajin magabata. Wannan kenan. Saboda haka bari da tunatar da shi akan ta yaya aka kafa Izala tukunna. A shekarar jiya na karanta masa wannan littafi na ingantaccen tarihin Sheikh Sama'ila Idris rahmatullahi ta'ala lahu, Allah ya masa rahama. Sheikh Sama'ila Idris akwai hanyoyin da ya bi wajen kafa Izala, gashi nan a cikin littafin a shafi na 27. Zaben shugabannin Izala na farko kenan da manufar kafa Izala. Shugaban Izala na farko a cikin littafin ake ishara shine Alhaji Sale Ahmadu Kauran Namoda, shi ya fara jagorantanta. Kuma sannan aka zaɓi sakatare Tamimu kenan Aliyu, ma'ajin ƙungiya Alhaji Ibrahim Suleiman yana taimaka masa kenan. Amma kada a mance cewa wannan zaɓen an yi shi ne kafin kafa ƙungiyar. Bayan haka an kafa ƙungiyar, aka sa mata suna Izalatul Biɗa, kuma Sheikh Sama'ila Idris shine wanda ya kira ta da wannan suna. Sannan ya ba ma kowa dama akan ya je tunani akan sunan da za a sa mata. An yi tunanin akan sunaye da yawa, wasu sun sa mata suna Nurul Islam, wata sun sa mata suna Nuruddin, wasu sun sa mata Nurul Albab. Duk an kira ta da suna Izala da farko, amma Sheikh Sama'ila Idris ya kawo suna na Izalatul Biɗa, kuma aka tantance, aka yadda aka kira ta da wannan suna. Daga cikin a manufar Sheikh Sama'ila Idris, wanda Allah ya kaddara shi da kafa wannan ƙungiya, ita ce domin a karantar da al'umman musulmi. An kafa ƙungiyar ne domin karantar da al'umman musulmi tsantsar addinin musulunci kamar yadda Allah Maɗaukaki ya yi umarni, kuma a aikata shi kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar. Wannan shine manufar kafa Izala. Kenan ashe ba raba Izala aka ce kai ba, malam alƙali. Manufar ake so ka yada shine bin sunnan Annabi, Kafa ta ƙarƙashin addinin, ƙarƙashin koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma a ɗora musulmi akan aƙida ta musulunci wadda babu gurɓatattar babu wato ainihin gurɓacewa a cikinsa. Kuma a haɗa kan al'ummar musulmi domin zukatansu su haɗu su zamo abu guda ba tare da rarraba ba. Akan haka aka kafa Izala. Kenan ashe Izala an kafa ta ne ba don raba kan al'umma ba, an kafa ta ne don mene? Don haɗa kan al'umma musulmi akan alkitabu was sunna. Kamar yadda malaman ɗariƙa, kamar yadda wato ainihin malamai suka zo suka rarraba kan mutane ba. Shine musulmi har suka zamo suna riƙe da wasu ɗariƙu irin su ɗariƙan Tijjaniya, ɗariƙan wato ainihin Ƙadiriya, da ɗariƙan Shaziliya na Abdulkadir, da ɗariƙan wato ainihin Ƙadiriya na Abdulkadiri, da ɗariƙan Tijjaniya na Shehu Tijjani. To manufan kafa Izala shine ta yi faɗa da waɗannan abubuwan. To amma kaga shi alƙali zuwa ya zo ya tabbatar da abin a yanzu. Zuwanka wajen malamin bid'a kaman kana tabbatar da wannan ne, kaman kana tabbatar da wannan ne, kana faɗa ne da mene? Da tafiyar Izala gaba ɗayanta. Allah ya shiryar da mu. Hanyoyin da aka bi wajen kafa Izala hanyoyi ne wanda suka dace da sunna. Wannan shine dalilin da yasa malaman ƙungiyar Izala suka tashi suna yin wa'azi babu dare babu rana domin su mayar da hankulan musulmi kan littafin Allah da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba su Kano, ba su kaza, ba su kaza, ba su kaza. Aje Lagos, aje kaza. Bayan akwai manufar gina al'umman musulmi, daga cikin manufar Izala akwai manufa ta gina al'ummar musulmi su zamo masu dogaro da kansu, domin kada su zamo yanci ma zaune, su ƙauracewa barace-barace da roƙe-roƙe. Ka ji manufar? Eh, a maimakon haka su shiga kowace irin sana'a wadda Allah ya yarda da ita. Bayan wannan kuma a koya wa al'ummar musulmi da'a irin ta musulunci. Wannan shine manufar kafa Izala. Manufar kafa Izala ba zuwa ne da kai ziyara wa dan bid'a ana yabansa ba. Saboda haka wannan ƙalubale ne wanda muka tura zuwa ga malam alkali akan cewa idan kana da inkari akan abubuwan da muka karanta a yanzu, kuma ka tabbatar kana da wato ainihin dalilanka wanda ka kafu da su, to muna kiran ka zuwa ga munazara da ka amsa domin mu tautauna mu wayar da kan al'ummar musulmi. Muna da kuma ƙalubale akan yadda kake karantarwa, kamar da karantarwa wasa yayyawa a ciki, da kuma za ka zo ka yi magana, ka zo ka canja magana baina ashiyatun wa duhaha. Kaga wannan abu ne wanda ya saba wa hankali, ya saba wa tunani, ya saba wa sanin ya kamata. Yawa. Saboda haka a wannan kira ne da kiraye wanda muke yi musamman zuwa ga shi malam alkali, da muna kiransa da ya amsa tunda ya gwada cewa yana da hujja, to muna kiransa da ya amsa domin a samu dama wanda za a tattauna na ilimi, ya kawo abubuwan da ya mallaka na iliminsa da hujjoji wanda ya san yana da su domin a kafa abin nan wato ainihin a wayar da kan al'umma. Munazara ya halatta shari'ar musulunci, kuma munazara ba yaƙi ba ne, munazara ba matsala ba ne. Bal ma malamai sukan yi ishara akan ba wato ainihin babi na adabil jidal, sukan yi ishara akan yadda ake yin jidali da yadda ake yin wato ainihin yadda ake gudanar da munazara. Yadda ake gudanar da munazara, kuma sukan kawo ka'idodi akan abubuwan da ya kamata a daidaita a kansu. Bari dan karanta mana kaɗan ne wanda kaɗan daga cikin abubuwan da Malam Khatibul Baghdadi ya kawo a cikin littafin sana Al-Faqih wal Mutafaqqih akan munazara. Insha Allah ta'ala yana ga shine abin da za mu karanta na ƙarshe saboda lokaci ya ja, sai mu dakata haka. Na'am. Idan ka duba cikin wannan littafin da muke karantawa a yau, Al-Faqih wal Mutafaqqih, a shafi na 250 daidai, ya ce babu adabil jidal, babi da yake magana akan ladabin da ake bi wajen yin mene, wajen yin raddi, wajen yin tattaunawa, wajen yin tattaunawa da muƙabala. Sai ce yambagi lil mujadili, ya kamata ga mai yin mujadala, mai muƙabala, an yuqaddima ala jidalihi taqwallahi ta'ala, ka gabatar da jin tsoron Allah akan mujadalanka.
Liqaulihi subhana, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da masu jin tsoron sa, yana kuma tare da masu kyautatawa. Da haka ana buƙatan wa yukhlisu niyya fi jidalihi, ana buƙatan mutum inda ya muƙabala ya kyautata niyyarsa. Bi ay yabtagi biha wajhi Allah, bihi wajhi Allah ta'ala, ya nemi neman yardan Allah madaukakin sarki. Sannan wal yakun qasduhu fi nazrihi idahul haqq, ya zamo akan muƙabalarka ana buƙata ne ka fito da gaskiya. Wa tasbitihi duna al-mughalaba lil khasmi, ba damuwarka kai rinjayi wanda kake muƙabala da shi ba, a'a, a fito da gaskiya ta hanyar da al'umma za su amfana kuma su ji wato ainihin abin da za su yi aiki da shi domin su amfani kansu. Sannan ya ce wa yambagi a shafi na 253 kenan, ya ce wa yambagi Allah ya takallama bi hadrati man yashhadu li khasmihi bizur, kada mutum da shi aw inda man iza wuddihat ladayhi al-hujja dafa'aha, ko kuma a kan inda aka bijiro masa da hujja wacce take da gaskiya sai ya tunkuɗe ta, saboda baya buƙatan wato ainihin a gaskiya ta bayyana a bakin ɗan uwansa. Wal ifsahu an bayani, ya samu bayanin sa na fitowa fili. Fa inna zalika aunun lahu fi munazaratihi, wannan zai taimake shi akan mene, akan munazararsa. Ala tara ila isti'anati Musa bi akhihi alayhi assalamu haisu yaqul, ya ce baka ga lokacin da Annabi Musa ya nemi taimakon dan uwansa ba, ya ce wa akhi Harun huwa afsahu min lisanan farsilhu ma iya ridi an yusaddiqani, ya ce sannan kuma Annabi Musa ya ce wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda ya kamata mai munazara ya yi dubi da su. Abu na gaba sai ce wa yanbaghi lahu an yuwazaba ala mutala'ati kutubi inda wahdatihi, mutum ya je ya duba littafinsa da hujjojinsa yadda ya dace. Wa riyadatu nafsihi fi khalwatihi, sannan ya keɓance kansa wajen yin tunani da kuma yin tintintini akan hujjojin da yake da su, gaskiya ne ko kuskure ne. Bi zikri su'ali wal jawab, ya ambaci tambayoyin da da a masa da kuma amsa da zai bayar. Wa hikayatul khata'i was sawab, ya gano inda kuskuren sa yake da daidai dinsa. Li Allah ya nasara fi majalisin nazari, saboda kada a zo a katange shi a wajen mazama ya kasa tantance kansa. Idza ramaqatuhu al-absar min hadari, idan ya kasance akan su domin fito da gaskiya. Da haka ya ƴan uwa, damuwan mu shine wa ma tawfiki illa billah. Manufar da muke da shi shine wato ainihin muna da buƙata ne gaskiya ta fito fili a ganta dara dara. Da haka muke turawa wannan sako, muna buƙatar ta samu malam alkali Zaria ya yi ƙoƙari ya amsa mana wannan kira da wanda muka yi domin mu zauna a magance wannan matsala kawai a wuce wajen. Ba ma bukatan a dinga kawo rudani a cikin addini. Kaga da zaran ka amsa mun zauna, ka fito da gaskiyarka, ka bayyana ta, ka fito da littattafan da suka gwada maka ka je wajen dan bid'a, mu kuma mun kawo inda bai halatta ka je ba. To kaga a nan za a fayyace gaskiya a fito da ita a fili, kuma kowa sai ya fahimci inda ya kamata a dosa, kuma sai a zauna akan daidai. Fatan da muke shine Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan daidai. Wannan shine insha Allah ta'ala. Kuma da wannan Allah yadda yasa za mu dakata insha Allah. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa wannan sako ya kai masa, kuma Allah ya bashi dama da amsawa. Muna buƙatan amsawan amsanka cikin gaggawa. Allah ya datar da mu. Duk lokacin da ka shirya mun ba da dama. Kira ne ta muƙabala tsakanin shi na da fahimta a je wajen ‘yan bid'a, mu mun ce kar a je akai ziyara wa ɗan bid'a. Zai kara zuwa wajen ɗan bid'a, mu kuma za mu barnata mu watsar da rash da zuwa wajen ɗan bid'a, shi zai kare. To a cikin kafafen da muke da su, Kibla FM, Isha FM, Rigasa TV da sauransu, ka zaɓi wanda ya maka domin a zauna a tattauna insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kuma muna fatan Allah ya saka masa wannan kira domin cire Ahlus sunna a cikin haira da kuma kawo mana rudani da kake yawan yi a cikin addini. Ya kamata jama'a su fahimci yaya kake kuma ina ka dosa kuma menene mustawanka ta fuskan ilimi. Allah ya datar da mu. Ina ga insha Allah ta'ala nan ya kamata mu dakata. Akwai mai tambaya ne malam?
To assalamu alaikum malam, kamar
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
shi wannan wai me ma sunansa ne wannan ɗan comedy?
Wannan dan comedy din, na'am.
Ɗan ɗariƙan nan.
Na'am, hatta ga zuti?
Ta ga zuci.
Na'am.
To amma ni ina ga wannan gaba yana kama ba malami ba ne. Saboda
Eh to a malami ne a wajen su na dariƙa mana.
gaskiya saurara sa nake, babu aya ba hadisi, kawai sai wannan
Sosai.
Malami ne a wajen a ɗariƙa, malami ne. Dan wannan shine malantar nama a ɗariƙa. Ka karanto wannan shirme da hikaya ɗin da na banza, wata ta malmatu da sauransu. Shine ai shi yasa kaga Dakta namu a nan Bauchi kawai ce wannan mahaukaci ne ai, ko magana bai a kansa ba, ya ce mahaukaci ne. Shine. To saboda haka ba wani nazgal ilmiya da daka ji kamshi daga wajensa. To amma kaga saboda lalacewa shine wai wannan dan TikTok ne ya kama hanya wai ya je wajensa. San menene ba wajensa ba. Yawa, san menene ba wajensa. Allah ya sawake. Allah ya sawake, Allah ya fahimtar da mu gaba ɗaya, Allah ka shiryar da mu, Allah ka daura mu akan daidai. So insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata haka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان واغفر لنا ولوالدينا والولدان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati idan sai gobe idan Allah ya kai mu tare da lafiya cikin karatun akhlaqul Nabi sallallahu